الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka in uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 18 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma ya zo daidai da 10 ga watan 10 miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da muna cikin tafsirin surati Ali Imran, da ba mu gushe ba cikin tafsirin faɗar Allah subhanahu wata'ala, wa sari'u ila magfiratin min rabbikum. Kafin mu shiga tafsiri, akwai ‘yan uwa da Allah ya wa rasuwa, za mu sa su a addu'o'inmu. Akwai Malam Kabiru Abdullahi Gwangwazo, ɗaya daga cikin masu himma wajen da'awa da karantarwa, kuma duk sati duk mako muna tare da shi a nan. Allah ya masa rasuwa ranar Litinin da ta gabata. Haka nan akwai ɗan uwa Alhaji Adamu Muhammad Yaro, da shi ma ɗaya ne daga cikin masu ƙoƙari, shi ma Allah ya masa rasuwa a yau Juma'a. Don haka mu sa su a cikin addu'o'inmu da sauran mamata. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu. Allah subhanahu wata'ala ya yafe musu kurakuransu. Allah ya karɓi ayyukansu kyawawa, ya yafe musu laifuffukansu. Allah subhanahu wata'ala ya yalwata musu makwantansu, ya haskaka musu kaburansu. Allah ya sanya aljanna ce makomarsu. Abinda suka bari a bayansu na zurriya, Allah ya kula masa da su. Allah ya kula musu da su. Allah ya kula musu da su. Sauran ƴan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, maza da mata, Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama. Marasa lafiya a gida ko asibiti, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah ya kare su da lafiya. Allah ya cika mana da imani. Sannan akwai kuma albishir suka so wa ƴan uwa musulmi na jihar Kano da kuma ƴan uwa ahlus sunna bi wajhin akhas. Mun samu ƙaruwar samun senta ta Al-Ikhlas Islamic Center da take nan Sharaɗa Phase 2, wadda ɗan uwa Alhaji Aliyu Sa'idu Bebeji ya gina kuma ya danƙa kulawarta a hannunmu. Lokacin buɗe ta yayi, an gama ta. Na san duk masu wucewa ta gurin za su ga irin aikin da aka yi. An yi aiki wanda yake mai inganci ƙwarai da gaske. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin ci gaba da addinin musulunci ya samu a nan Kano da ita kanta sunna in particular. Saboda za ta zama cibiya ce ta ilmantarwa, cibiya ce ta karantarwa. Za ta ba da ilimi maza da mata, sannan kuma za a ba wa sauran al'umma ilimi a nan masallaci. Ina fatan ma wataƙila ni kaina ina da darasi a masallaci. To tun lokacin da ya yi niyyar yin wannan aiki, ya yi ta neman shawara kan yadda za a yi aikin, kusan duk abubuwan da suke markazin Imam Bukhari su ya zo ya ɗauka aka yi irinsu a nan, har da ma ƙari. To kuma ya danƙa kulawarta a hannunmu, akwai ni, akwai Profesa Mansur Isa Yalwa da kuma ɗan uwa Sheikh Muhammad Awwal Abu Maryam. Saboda haka za a buɗe ta wannan senta tare da babban masallacin Juma'a ranar Juma'a mai zuwa insha Allah. Ƙarfe 1 na rana za a fara huɗuba. Za a fara huɗuba ƙarfe 1 na rana daidai insha Allah. Kuma ni zan jagoranci huɗubar. Saboda haka muna fatan ‘yan uwa za su samu halarta.
Domin su samu albarkar wannan wuri. Kuma za mu sa ɗan uwa shi kansa Alhaji Aliyu, mu sa shi addu'o'inmu na alkhairi. Wannan bawan Allah yana ɗaya daga cikin mutane da suke aiki ga musulunci da al'ummar musulmi a ɓoye ba tare da yayatawa ba. Mu da muke tare da shi mu muka san irin abubuwan da yake yi. Saboda haka mu sa shi a addu'a, Allah subhanahu wataala ya albarkaci rayuwarsa, ya albarkaci dukiyarsa, ya albarkaci zuriyarsa. Allah ya tsare shi daga duk wani abin ki. Waɗanda suke tare da shi suke ba shi kyawawan shawarwari, Allah subhanahu wataala ya sa musu a mizani. Allah ya sa su yi tarayya da shi cikin ayyukan da yake na alkhairi.
Allah ya saka mai da alkhairi. Allah ya yauta mai.
Wannan darasi na 95 a cikin suratu Ali Imran. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Wannan aya kamar yadda muka sani mun fara fassarar ta kusan mako biyu ko uku da suka gabata, wanda Allah subhanahu wataala ya kira zuwa ga mu'minai da cewa su yi gaggawa zuwa ga wata gafara ta musamman daga ubangijinsu, su yi gaggawa zuwa ga wata aljanna da faɗin ta faɗin sammai da ƙasa, kuma ita wannan aljanna an tanade ta musamman saboda masu taƙawa. Sannan Allah subhanahu wataala ya shiga ba mu sifofin masu taƙawa. Ce alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra, waɗanda suke ciyar da dukiyarsu a lokacin da suke halin yalwa da samu da walwala, ko lokacin da suke cikin kunci da tsanani. Ma'ana a kowane lokaci cikin ciyar da dukiyarsu suke saboda Allah. Wal kadhimina al ghaiza, sannan masu haɗiye fushi, masu ɓoye fushinsu. Wal afina 'anil nas, sannan masu yin afwa ga mutane. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Kace Allah subhanahu wata'ala ya ambaci masu takawa. To masu takawan nan sai yake mana bayanin irin sifofinsu. Ita takawa ba wai kawai magana ce ta fatar baki ba, a'a aiki ne. A aikace mutum yake nuna shi mai takawa ne. Ya fara faɗar ayyukansu, ya fara da maganar ciyarwa. Ciyarwa a cikin kowane yanayi, wanda mun yi magana mai faɗi akan wannan. Sannan kuma sifa ta biyu, wal kazimin al ghaiza, masu haɗiye fushi, waɗanda ba sa barin fushinsu ya rinjaye su. Sannan sifa ta uku, wal afina 'anil nas, masu yi wa mutane afuwa yayin da aka yi musu ba daidai ba, yayin da aka ɓata musu, suna yi wa mutane afuwa akan wannan. Shine abin da muka yi karatu a kansa darasin da ya gabata. Sannan sifa ta uku ko ta huɗu, sifa ta huɗu, wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Abubuwan da Allah ya faɗa a baya dukansu, al-infaqu fi sarra'i wad dharra, ciyarwa a lokacin yalwa da lokacin kunci, da kuma kazmul ghaiz, haɗiye fushi, da al'afwa 'anil nas, yi wa mutane afwa, duk waɗannan suna daga cikin kyautatawa, suna daga cikin kyautatawa. To sai Allah subhanahu wataala duk da haka sai kuma ya ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa.
Ya ambaci kyautatawar a matsayin wata sifa mai cin gashin kanta, wadda ita ce take sa bawa ya samu soyayyar Allah subhanahu wata'ala, ya samu ma'iyyarsa, wato Ubangiji subhanahu wata'ala ya zanto tare da shi da taimakonsa da kulawarsa, kamar yadda Allah ya ce inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Allah yana tare da masu takawa, yana tare da masu ihsani, wato masu kyautatawa. Al-ihsanu ila al-khalqi wal ihsanu ila al-haqqi, masu kyautatawa zuwa ga mutane. Sifar da ta gabata, sifofin da suka gabata dukansu kyautatawa ne zuwa ga mutane. Ciyarwa kyautatawa ce zuwa ga mutane, hakanan haɗiye fushi shi ma kyautatawa ce ga wanda ya fusata ka, sannan kuma afuwa ga wanda ya ɓata maka shi ma kyautatawa ce gare shi. Sannan kuma da kyautatawa tsakaninka da Ubangijinka, da kyautatawa tsakaninka da Ubangijinka. Duba da Allah ya tashi faɗar wannan sifa ta al-ihsan, wato sifa ta huɗu, sai ya haɗa ta da kalmar soyayya, sai ce wallahu yuhibbul muhsinin. Sai ya haɗa ta da kalmar soyayya saboda me? Saboda ya ƙara jawo hankalinka, ya kwaɗaitar da kai akan cewa ya kamata ka sifantu da wannan sifa ta ihsani domin ka samu soyayyar Ubangiji subhanahu wata'ala. Sannan kuma da kasancewar ita wannan sifa ita ce mafi ƙololuwar sifa ta walittaka. Game da aka sani, sifofi muƙami na kusantar Ubangiji subhanahu wata'ala na bayan Allah na ƙwarai hawa uku ne, kamar yadda ya zo cikin hadisin Jibril. Akwai maqamul Islam, akwai maqamul, wato ka wa Allah a matakin muraqaba da kuma matakin mushahada. Matakin mushahada kai kamar kana ganin sa, matakin muraqaba kuma ka riƙa jin cewa yana ganin ka a ko ina, a koyaushe kake wani aiki, Allah subhanahu wataala yana tsinkaye bisa ga wannan aikin naka. Zaka idan ba za ka iya bautawa Allah a matakin mushahada ba, wato kai kamar kana ganin shi, to ka bauta masa a matakin muraqaba. Waɗannan duka matakai guda biyu suna ƙarƙashin ihsani, wato ƙololuwar samun kusanci da Ubangiji subhanahu wataala. Sannan ita wannan sifa ta ihsani ta ƙunshi isar da amfani na addini da na duniya zuwa ga mutane, wato ka amfanar da mutane ta fuskar addininsu, ka amfanar da su ta fuskar rayuwarsu ta duniya, ka kare su daga dukkan wani sharri, daga dukkan wani abin ƙi, daga dukkan wani abin da zai cuce su. Wannan yana daga cikin ihsani da Allah subhanahu wata'ala ya ce wallahu yuhibbul muhsinin. Anan Ubangiji ya tabbatar da kansa sifatul mahabba, Allah yana so kuma ana son shi, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, yana son su suna son shi. Don haka Allahu yuhibbu wa yuhabbu, ba kamar waɗanda suke korewa Allah subhanahu wata'ala da dama daga cikin sifofinsa ba, sukan ce ba a sifanta Allah da cewa yana so ko ana son shi. To amma Alqur'ani shi ya ce Allah yana so. Wallahu yuhibbul muhsinin, yuhibbul muttaqin, yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi safa, yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Haka Ubangiji ya tabbatar da kansa sifartul mahabba a bisa yadda ya dace da jalalinsa da ɗaukakarsa. Saboda ka kore masa wata sifa da ya siffantu da ita ta'addanci ne a cikin sunayensa da sifofinsa. Ta'addanci ne a cikin sunayen Allah da sifofinsa, ka kore wata sifa da ya tabbatarwa da kansa, manzo sallallahu alaihi wa sallama ya tabbatar masa. To al-ihsan kamar yadda Ibn Taymiyyah yake cewa shine ziddul isa'a, wato aka ce ka kyautata shine baka munana ba. Yayin da aka ce ka kyautata aikinka, wato baka munana aikinka ba. Sawa'un abinda kai na kyautatawa nan ya zai tsaya akan ka ne ko zai yi na so har ya ƙetara zuwa ga waninka. Wato ihsan ne wanda yake ya taƙaita a kankin kanka, ko a kai ihsanin da zai kai zuwa ga ma wasu za su amfana. Duka waɗannan suna daga cikin hasanat, aiki ne na hasana. Hasana kuma Ubangiji subhanahu wataala yana ninninka ta. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Wanda zai zo da kyakkyawan aiki, Allah ya ce to yana da sakamako ninkin 10 kwatankwacin aikin da yayi. Man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha. Wanda kuma ya zo da mummunan aiki, to ba za a saka masa ba sai da kwatankwacin aikinsa. Saboda haka cikin abubuwan da Allah ya ambata a gabanin wannan sifa, ciyarwa da wanda zai gintse fushinsa, da wanda zai ciyar, da wanda zai yi mutane afuwa, duk waɗannan Sun kyautata wa kansu kuma sun kyautata wa mutane. Sun kyautata wa kansu, sun kyautata wa mutane. Domin duk wanda ya yi wani aiki hasan, to yayi ne domin amfanin kansa, sannan kuma aikin nasa zai iya zama mai amfani ga mutane. Bal ma wanda daga cikin magabata yana cewa ma ahsantu ila ahadin wala asa'tu ila ahadin, inma ahsantu ila nafsi wa asa'tu ila nafsi. Yace ni ba bana kyautata ma wani ko in munana ma wani. Ba wani wanda nake kyautatawa a ce shi na kyautatawa, ko wani in munana a ce shi na munanawa. Ina kyautatawa kaina ne, ina kuma munanawa kaina ne. Wannan kuma shine faɗar Allah subhanahu wataala, in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Idan kuka kyautata kanku kuka yi wa, haka nan idan kuka yi ba daidai ba, kuka yi mummunan aiki, shi ma kanku kuka yi wa. Saboda haka duk wani abin da kai mai kyau kake ga ka taimaka ma wani, ko ka fara sani cewa kanka ka taimakawa kafin ka ji cewa wani ka taimakawa, domin amfanin wannan abin sai ya fi yawa a kanka, sai ka fi morar amfanin abin da kai ma wani kafin shi ya amfana, kai ka amfana sama da shi. Saboda kai Allah zai ninninka maka akan wannan ihsanin da kai guda ɗaya, Allah zai ninninka maka. Saboda haka kaga kanka kaiwa. Haka nan lokacin da ka ɓata ma wani, to ka sani ba shi ka ɓata wa ba, domin ƙarshen abin kanka zai dawo. La yahiqul makru sayyi illa bi ahlihi. Duk wani mummunan makirci da kulle-kulle ƙarshe yana dawowa ne kan mai shi. Ibn Taymiyyah yana cewa da a ce ma mutumin da zai kyautata, kyautatawa ba za ta dawo kansa ba, to da zai ta zan kyautatawa ba ta da amfani. A ce ka kyautata amma kyautatawa ba za ka amfani da ita ba, to wannan kyautatawa ta zama abas, ta zama wasa, ta zama ba ta da fa'ida, ko ma ta zamo maka alaƙaƙai, ta zama maka sharri. Domin dukkan wani aiki mai kyau to yana mai shi yana amfana. Waka ce ga wani aiki za ka yi ba ka da amfani gare ka, to wani aikin aiki ne na banza. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci wannan sifa ta ihsani, wanda ita ce cikon sifa, ainihin ita ce cikon sifa ta huɗu daga cikin sifofin masu takawa. Sannan Allah ce wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakarullah. Su ne kuma waɗanda in suka aikata mummunan aiki ko suka zalunci kawunansu sai su tuna da Allah. Fastaghfaru li dhunubihim, sai nan take su nemi gafarar zunubansu. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wane ne yake gafarta zunubai ba Allah ba? Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ba sa dogewa su zarce akan abin da suka aikata alhalin suna sani. Wannan ita ce sifa ta gaba ta biyar da Allah subhanahu wata'ala ya ambata na mutanen da suke da takawa, wato masu tsoronsa. Sifofin da suka gabata za ku ga cewa duk sifofi ne da suke da alaƙa da mu'amala da mutane, mu'amalar ka da mutane, ka zama mai taimaka musu ta hanyar ciyar da su abin da suke buƙata, ta hanyar yi musu abin nan haɗiye fushinka in sun ɓata maka, ta hanyar yi musu afuwa, ta hanyar kyautata musu. Waɗannan duk sifofi ne da suke komawa, wato ɗabi'u ne da suke komawa zuwa ga mu'amalatul khalqi, wato mu'amala da mutane. To amma wannan sifar kuma da Ubangiji ya faɗa tana komawa ne zuwa ga mu'amalatin nafs, yadda mutum zai mu'amalanci kansa, zai mu'amalanci kansa ta hanyar yadda yake kyautata ma wasu, to ya kyautata wa kansa da kansa. Domin idan mai laifi ya yi laifi sannan kuma ya tuba, ya tuna Allah ya tuba, to a nan tuban nasa zai kyautata wa kansa ne, kansa ya kyautata wa da wannan tuban. Sannan idan muka dubi ayoyin ayar farko, Allah subhanahu wataala ya ambaci masu takawa a halinsu na kamala, a halinsu suna cikin kamalarsu, yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhibina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Wani hali ne na kamala. Sannan wannan ayar kuma sai ta zo da yi bayanin wani halinsu yayin da suka samu naƙasu ko suka samu wata tawaya, yaya za su iya dawowa su cike wannan gurbi, su ainihin koma wato dawowa da kansu wannan sifa ta kamala. Shine abin da wannan aya take nuna. Allah ce wallazina idza fa'alu fahishatan, su ne waɗanda in suka aikata mummunan aiki aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kansu. Fahisha dukkan wani laifi da ya Wato ya ƙetare iyaka wajen barna, wanda ya kai matuƙa wajen zama barna, to shine ake kira fahisha. Allah subhanahu wataala ya kira zina da fahisha, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Lati kakku ku kusanci zina, zina mummunan aiki ne, kira shi fahisha, ce kuma tafarki ne wanda ya munana. Haka nan Allah subhanahu wataala ya kirawo neman maza da alfahisha, atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Ce za ku riƙa zai ke wato za ku riƙa zuwa da aikin alfasha, to shine neman junanku, alhalin aiki ne, laifi ne da ba wanda ya riga ku aikata irin shi. Haka nan ɗa ya auri matar wato mahaifinsa, ta ma Allah ya kirawo shi fahisha saboda ya kai matuƙa ga muni. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Allah ce kakku auri waɗanda iyayenku suka aura na daga mata sai abin da ya riga ya gabata lokacin jahiliya, to wannan Allah ya yafe abin da kuka riga kuka yi, amma nan gaba ka a sake samun irin wannan. Allah ce innahu kana fahishatan, yin wannan aika aika babban laifi ne, wato mummunan aiki ne. Sannan wa maktan, abin da yake jawo fushin Allah, sa'a sabila, kuma hanyar sa ta munana. Don haka dukkan wani abin da ya kai matuƙa ga muni, to a shari'a, a yaren Alƙur'ani akan kira shi alfahisha. Dukkan ɓarnar da ta yi wuce iyaka sunanta alfahisha, kamar uququl walidai, wato saba wa iyaye. Saba wa iyaye wanda yana daga cikin aikin alfasha domin ya kai matuƙa da muni. Haka nan shaidar zur, shaidar ƙarya, haka nan sata, haka nan ƙazafi. Duk wani laifi da yake babba ya kai matuƙa ga muni, to wannan yana cikin alfahisha. Mafi munin alfasha ita ce shirka da Allah, wanda ita ce alfashar da tafi kowace muni. Ita ce alfasha wacce ta kai matuƙa ga muni, mutum ya sa wa Allah kishiya, wato ya yi shirka da shi. To Allah ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan, waɗanda in suka aikata mummunan aiki, sai kuma ya ce aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kawunansu. Wasu malamai suka ce aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kawunansu ta hanyar aikata ƙananan laifuka, ta hanyar aikata laifin da bai kai kabira ba. Saboda haka fahisha manyan laifuka, zalamu anfusahum suka ce ƙananan laifuka ake nufi. Wasu kuma suka ce a zalamu anfusahum wannan yana nufin umumin zam, wato dukan zunubai. Saboda haka kamar da farko Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci alfasha, wato manyan laifuka su kadai, sannan kuma ya ambaci laifuka gaba ɗaya a dunkule, shine au zalamu anfusahum, wanda ya yi khas, a kawo abu abin a kawo abu a keɓe, sannan kuma a kawo shi a dunkule da zai ƙunshi sauran abubuwa duka. Saboda haka dukkan zunubi da bawa zai yi, to zalunta kansa yake a cikinsa. Duk wani zunubi zulmun nafs ne, zalunci ne ga kanka, kai kake cutar kanka. Wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsahu. Allah ce duk wanda ya ƙetare iyakokin Allah to haƙiƙa ya zalunci kansa. Haka ne yake cewa inna iddatash shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-din al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah ce kada ku zalunci kawunanku a cikin watanni masu alfarma guda huɗu. Saboda ka zaluncin kai, ka zalunci kanka shine ka aikata laifi, sawa'un laifin nan ƙarami ne ko babba ne. Me yasa ya zanto zalunci, wato wanda zai aikata laifi ya zalunci kansa? Saboda kai kanka ajiyar kanka Allah ya baka. Allah ya baka kai da kanka ajiyar kanka. Saboda haka abinda aka baka ajiya, kai ƙoƙari ka kiyaye ajiyar nan da aka baka. Kai ƙoƙari duk wani abin da zai gyara ajiyar nan ta ka kula da ita, ka yi wannan abu. Kai ƙoƙari ka kawar da abin da wannan ajiyar taka da aka baka daga dukkan wani abin da zai cutar da ajiyar ko zai lalata ta. Saboda haka yayin da aka baka ajiya, to kai ƙoƙari ka aikata, wato aka baka ajiyar kanka, to yi ƙoƙari ka aikata abin da zai samarwa da kanka wato sa'ada, jin daɗi na duniya da jin daɗi na lahira. Kada ka yi abin da zai jefa kanka ciki, za ka jefa kanka cikin halaka, ko ka jefa kanka cikin wahala, ko ka jefa kanka cikin fushin Allah. Saboda haka wanda ya yi abin da zai cutar da kansa, to kamar Ya zalunci kansa da kansa ne. Wannan ajiyar da Allah subhanahu wataala ya bashi bai kula da ita ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce qad aflaha man zakka wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Qad aflaha man zakkaha, wanda ya tsarkake zuciyarsa, ya tsarkake kansa da kansa, Allah ce ya samu babban rabo. Wa qad khaba man dassaha, wanda ya turbide kansa, ya turbide kansa da saban Allah, to wanda ya taɓe. Kaga ashe kenan kai ne zaka yi abin da zai sa ka samu babban rabo ta hanyar tsarkake zuciyarka. Kai ne zaka yi abin da zai sa ka shiga cikin taɓewa ta hanyar turbide kanka da kanka da saban Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullun nasi yaghdu faba'i'u, saba wa Allah ya saba wa dokokinsa, to anan ya sayar da kansa inda zai halakar da kansa da kansa. Da wanda ya sayar da kansa zuwa ga shedan ta hanyar yi masa biyayya cikin abin da yake so, ta hanyar bin son zuciyarsa, to a lokacin kuma yana kai kansa ne inda zai halaka. Shi yasa yace aw mubiquha, ko kuma ya halakar da kansa. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud yake cewa annasu ghadiyani fa ba'i'un nafsahu fa mu'tiquha aw ba'i'uha fa mubiquha. Wato wannan hadisin shine ya ƙara fassarawa cikin maganarsa. Mutane masu yin sammako ne, mutane masu sammako iri biyu ne, wanda zai fita ya shiga neman abincinsa na halal, ya ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah cikin mu'amalarsa da mutane, ya yi ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah cikin duk abin da aka shigo da wata jumla i'tiradiyya wadda take ƙara tabbatar da rububiyarsa. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ne zai iya gafarta zunubai ba Allah ba? Babu shi. Wannan dan Ubangiji subhanahu wata'ala ya tabbatar da rububiyarsa, shi kadai da yake da wannan iko, ba wanda yake da ikon ya maka gafara, ya yafe maka laifin da kai wa Allah sai Allah da kansa. Shi ake neman gafara a gurinsa. In wani ya yi maka da'awar zai iya maka gafara, zai iya yafe maka, zai iya maka luɗufi, to wannan ƙarya yake yi. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Wannan jumla ce istifham ne, amma ba istifham ne bane na neman a fahimci abin da ba a sani ba. A'a, tahaddi ne, ƙalubale ne. In akwai shi a kawo shi, kamar Allah ya ce waye ya isa ya gafara ba shi ba, in akwai shi a kawo shi. Saboda haka kaga ba wanda zai iya cewa ga wanda zai yi wa wani gafara akan abin da Allah subhanahu wataala ya ce laifi ne, sai shi, shi kadai yake wannan. Saboda haka Ubangiji ya kawo wannan, kuma wannan kamar shagube ne Ubangiji yake wa mushrikai wanda suke ganin cewa abubuwan ababen bautar su za su iya ceton su a gurin Allah. Komai suka yi suna ganin akwai waɗanda za su tsaya musu a gaban Allah, da haka su ba su da wata matsala, suna da waɗanda za su abin nan. Wa ya'buduna min dunillahi wa yaquluna haula shufa'auna inda Allah. Su bauta musu ce waɗanda su za su cece mu, su za su cece mu a gurin Allah. To kamar Ubangiji subhanahu wataala ana yana musu tahaddi su kawo waɗanda za su yi musu gafarar ba Allah ba. Sannan Allah subhanahu wataala ce, sannan Imam Ahmad da Abu Dawud sun fitar da hadisi, da Tirmidhi da Nasa'i a cikin Sunan al-Kubra, da Ibn Majah a cikin Sunan sun fitar da hadisi daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. Yace kuntu idza sami'tu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shay'an nafa'ani Allah bihi ma sha. Duk sanda naji wata magana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah zai amfanar da ni da wannan abin da naji daga Annabi sallallahu alaihi wasallama gwargwadon abin da ya ga dama. Yace wa haddathani Abubakar, ce Abubakar ya bani hadisi, ya gaya min hadisi. Wa sadaqa Abubakar, Abubakar mai gaskiya ne. Ya faɗa ya ce mai gaskiya ne. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min muslimin yuznibu dhanban thumma yatawadda'u fayusalli rak'atayn thumma yastaghfiru Allah lidhalika adh-dhanb illa ghafara lahu. Yace babu wani bawa musulmi da zai aikata wani zunubi sannan ya je ya alwala, ya je ya sallah raka'a biyu, sannan ya nemi gafarar Allah kan wannan zunubi, face Allah ya gafarta masa. Babu wani musulmi da zai aikata wani zunubi Sannan ya yi alwala, ya yi sallah raka'a biyu, sannan ya nemi gafarar Allah, sai Allah ya gafarta masa wannan zunubi. Sannan sai ya karanta waɗannan ayoyi guda biyu: wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfir Allah yajid Allah ghafurar rahima. Ci duk wanda ya aikata mummunan abu ko ya zalunci kansa, sannan ya nemi gafarar Allah, to zai samu Allah mai gafara ne mai jin kai. Sannan ya karanta wannan aya ta da muke ciki: wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Ya karanta wannan aya. Wannan ita ce ake kira salatu tauba, sallar tuba daga zunubi. Tuban da yayi laifi yake roƙon Allah ya yafe masa, annabi su ce to ga abin da zai yi: yayi sallah raka'a biyu, wato ta nafila, ya sallaci raka'a biyu ta nafila, sannan bayan yayi alwala ya sallaci raka'a biyu ta nafila, sannan ya nemi gafarar Allah subhanahu wataala akan wannan zunubi da yayi. Annabi ya masa alkawarin cewa Allah zai gafarta masa, saboda shi yayi alkawarin cewa duk wanda ya aikata ba daidai ba, yayi wa Allah laifi, ya nemi gafararsa, Allah zai masa gafara. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yana ganin cewa wannan sallah ana iya yin ta har a lokacin hani, hatta waqtin nahyi, lokacin da aka, saboda ita at-tauba ana son ta zanto alal faw. Zarar kai laifi, ka gano laifi kai, ko kuma a zuciyarka ta farka daga baccin da ta yi, ka gane shi dan ya yaudare ka, to ba a son ka jinkirta tuba. Saboda haka kaga sallar nafila idan ta zanto tana da sababi, akwai dalilin da zai sa a yi ta ba haka kawai ba, to wannan ba ta shiga cikin hani na yin sallah a wasu lokuta da aka keɓance. Saboda haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yana ganin cewa ita wannan sallah, salatu tauba, tana daga cikin abin nan annawafil zawatul asbab, nafilfilu waɗanda ake yin su saboda wani dalili. Saboda haka za a iya yin su hatta fi auqatin nahyi. Bayan sallah asuba an hana mutum ya tsiri nafila, to amma za ka iya yin wannan. Ya yi laifi tashi da asuba a yi sallah da shi, to zai iya yin wannan nafilar ya yi ko bayan ainihin lokacin da rana take tsaka, shin an hana sallah, shi ma haka nan lokacin da rana ta faɗuwa an hana sallah, to bayan la'asar. To duk waɗannan lokuta na lokuta ne da aka hana yin sallah. To amma irin wannan sallar ta tuba ba a jinkirta ta. Da zarar mutum ya san cewa yayi laifi yana neman tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, to gaggauta yin ta a kowane lokaci ne. Wannan salatu tauba yana daga cikin abin da duka mazahib guda huɗu da suka tabbatar da ita a littattafansu. Ta zo a duka mazhabobi na abin na fiqh, mazhabar Hanafiyya, mazhabar Shafi'iyya, Al-Malikiyya, Al-Hanbaliyya, duk sun tabbatar da ita. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da Sayyidina Abubakar lokacin da ya tambaye shi cewa ya Rasulullahi, allimni du'a an ad'u bihi fi salati. Ya Rasulullahi, koyar da ni addu'ar da zan riƙa yi a sallata. To in ya tafi sujjada me zai riƙa roƙa? Sai ya ce abin da zai yi ga addu'ar da zai yi: Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Ce kai wannan addu'ar, ka ce ya Ubangiji, inni zalamtu nafsi, ya Allah, inni zalamtu nafsi zulman kathiran, lalle ni na zalunci kaina zalunci mai yawa, wala yaghfiru dhunuba illa anta, babu kuma mai gafarta zunubi sai kai, faghfir li maghfiratan min indika, kai mun wata gafara ta musamman daga gare ka, warhamni, kuma ka ji kaina, innaka antal ghafurur rahim, domin kai ne mai gafara, kai ne mai jin kai. Saboda haka kaga sayyidina Abubakar wanda ya kai matuƙa wajen zama waliyin Allah, shine martabarsa ta farko bayan annabawa. Bayan annabawa ba wani waliyi da ya kama kafa sayyidina Abubakar. Amma duk da haka da ya ce a koya masa addu'a, sai annabi ya ce ka riƙa cewa na zalunci kaina da yawa. Idan har sayyidina Abubakar duk da wannan mataki da ya taka na walittaka kuma ya samu Yabo daga manzo sallallahu alaihi wasallam, gabanin nan ma ya samu yabo daga Allah, alladhi yu'ti malahu yatazakka ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al'a'la wa la sawfa yarda. Allah ya masa alkawarin ba da jimawa ba zai samu yarda cikakkiya ta Ubangiji, kuma Allah ya yarda da shi, ya ainihin ya aka yi masa albishir da aljanna. Duk da wannan da ya nemi zai ya koya mishi addu'a, sai ya ce da shi ka riƙa cewa ya Allah na zalunci kaina da yawa, na zalunci kaina da yawa. To kaga idan har sayyidina Abubakar zai ce ya zalunci kansa da yawa, to irin mufa me ya kamata mu ce? Ai kaga mu da gudu wanda ita ce maganar mu. Muna zaluntar kanmu, ba ma mun yi muna ma yi, muna zaluntar kanmu da yawa. Saboda haka sai ce wala yaghfiru dhunuba illa ant, shine tabbatarwa da Allah rububiyarsa a wannan babin, yarda cewa Ubangiji subhanahu wata'ala shi kadai da ya isa ya gafarta zunubi. Duk wanda zai ce zai gafarta maka ƙarya yake maka. Aikin Allah ne shi kadai, shi kadai ne gafirul zambi, mai gafarta zunubi, wa qabilut tawbi, karɓar tuba, shi kadai ne mai wannan. Sai ya ce faghfir li maghfiratan min indika, kayi min gafara ta musamman daga gare ka, warhamni kuma kai min rahama, ka ji kaina, naka antal ghafurur rahim. Saboda haka duk wanda zai yi laifi ya nemi gafarar Ubangiji subhanahu wataala, ko bin girman laifinsa Allah zai gafarta masa. Allah zai gafarta masa. Allah subhanahu wataala yana faɗa kamar da ya zo cikin hadisi qudsi, ya ibn adam law balagat dhunubuka anana as-sama, ya kai dan adam da zunubanka za su taɓo ƙololuwar sama, thumma ataitani la tushrik bi shay'a la ataituka bi qurabil ardi maghfiratan. Da zaka zo bi qurabil ardi khataya, da zaka zo da kwatankwacin cikin ƙasa na laifuffuka, thumma ataitani la tushrik bi shay'a, sannan ka zo baka haɗa kowa da ni, to babu shirka a cikin aikinka, la ataituka bi qurabiha maghfira, ni kuma zan zo maka da cikin ƙasa na gafara. Saboda in kana son ka samu gafarar Allah to ka guje wa shirka, ka guje wa shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Sai za ka ga da'awar sunna har kullum suna ba da himma da wato matsawa akan sha'anin shirka. Saboda in dai aka raba ka da shirka to an maka duk wani gata, ba ka da wani gata da za a yi a barka cikin shirka dubu dubu. Shi yasa muka ce kaza shirka ne wani da ji haushi, to bai san cewa taimakon sa ake ba. A gaya maka cewa shirka ce abu kaza kakka yi, shirka ce kakka yi, saboda haɗarinta. Allah ce in dai ka zo ko cikin ƙasa ka zo da shi na laifuffuka, ka nemi gafarar Allah baka shirka, zai gafarta maka. Amma shirka in mutum yana sai ya tuba, sai ya daina gaba ɗaya. Shi yasa inda Allah subhanahu wataala ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Malamai suka ce ayatu tauba ce. Al-ghufran ana nufin tuba, ana nufin tuba ce waɗanda suka yi zarme, suka zarme cikin saɓon Allah, asrafu ala anfusihim allati la taqnatu min rahmatillah, kar ku cire ƙauna, kar ku ɗeba ƙauna daga samun rahmar Allah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta dukkanin zunubai. Malamai suka ce yana gafarta zunubi ma'ana yana karɓar tuban duk wani zunubi da mutum yayi. Idan mutum ya tuba to Allah zai karɓi tubansa. Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, cikin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abin da yake hikaitowa daga ubangijinsa azza wa jalla, wato al-hadith al-qudsi. Allah ya ce aznaba abdun dhanban, bawa yayi zunubi, faqala sai ya ce Allahumma ighfir li dhanbi, ya Allah ka gafarta min zunubi na. Faqala tabaraka wa ta'ala, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce aznaba abdi dhanban fa'alima anna lahu rabban yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bi-dhanb. Ce bawa na yayi zunubi amma ya san da cewa yana da ubangiji wanda yake gafarta zunubi idan aka nemi gafararsa, yake kama mutum da zunubi idan bai nemi gafararsa ba. Saboda haka ubangiji sai ya gafarta masa. Sun ma'ada, sannan sai shaidan ya ƙara yaudararsa sai koma Yayi zalibin ko dai wannan ko yayi wani. Fa qala, sai ce: ai rabbi, ya ubangiji, ighfir li dhanbi, ka gafarta min zunubina. Sai Allah ce: abdi aznaba dhanban, ba wannan nawa ya sake yin zunubi. Fa'alima anna lahu rabban yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bil-dhanb. Amma ya san da cewa yana da wani ubangiji wanda yake gafarta zunubi idan an tuba, yake kuma kama mutum da zunubi idan bai tuba ba. To na yafe mishi. Thumma ada, sai ya sake komawa, fa aznaba, ya sake yin zunubi. Fa qala, sai ya dawo ya ce: ya ubangiji, ai rabbi, ighfir li dhanbi, ya ubangiji, ka gafarta min zunubi na. Fa qala, sai Allah ya ce: aznaba abdi dhanban fa alima anna lahu rabban yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bil-dhanb. Bawana yayi laifi, amma ya san da cewa yana da wani ubangiji wanda yake gafarta zunubi idan an tuba, yake kuma kama mutum da zunubi idan bai tuba ba. Ƙarshe ya ce: i'mal ma shi'ta faqad ghafartu laka, je kai abin da ka ga dama, na gafarta maka. Wannan hadisi yana nuna maka cewa ƙofar Allah subhanahu wataala a buɗe take ga masu laifi. Allah baya rufe ƙofar saruf ga wanda yayi laifi ya zo neman tuba gare shi, ko da sau nawa zai yi laifin, in dai zai zo neman tuba, kuma tuba ta gaskiya, ba tuban muzuru ba, ba a zuciyarsa yana saƙa cewa ai ko na ce masa na tuba, ba fa tuba ne ba, kawai dai zan ce na tuba ne tunda an matsa. Saboda kai ce ya tuba, to Allah ba zai saurari wannan tuban ba. Allah cewa: ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha, ai sadiqa. Ku tuba zuwa ga Allah tuba tsantsa ta gaskiya. Ita tuba ta gaskiya shine abin da zaka kudurce a ranka. Na farko ka yi nadama kan abin da ka yi na laifi, sannan ka kudirce akan a ranka ba za ka sake komawa ba. Wannan shine tuba. Sannan abin da kake yi na laifi kuma nan take ka bashi, ba kana cikin sa dubu dubu ba kuma kana astaghfirullah astaghfirullah, kana yi kana astaghfirullah astaghfirullah. Wannan ba tuba kake ba, izgiri kake wa Allah. Ya zama izgiri ga Allah subhanahu wataala. To saboda haka mutumin da ya tuba amma saboda shedan ya riga ya ci alwashi gaban Allah subhanahu wataala cewa zai ci gaba da bibiyar ɗan adam, ba zai ƙyale shi ba, sai ya kai shi ƙasa, sai ya raba shi da Allah. Saboda wannan alkawarin da ya ɗauka, kuma Allah subhanahu wataala ya ara masa dama, to ba lalle ne ka sha ba. In ka sha shikenan, in ka sha shikenan, babu kuma sauran abin da zai iya maka. Akwai sanda Imam Ahmad ya suma, yana da rashin lafiya sai suma, sai kawai aka je na cewa bayan zuba da saura, bayan zuba da saura, da saura da saura. Sai bayan ya dawo cikin abin nan sai ake ce masa: ya Imam, an ji kana cewa laisa al'an, laisa al'an, bayan zuba da saura da sauran lokaci. Ci me ya faru? Sai ce shedan ne ya bujuro min a lokacin. Duk mutumin da ya zo mutuwa, shedan shi ma zai kawo nashi abin da ya bujuro min, yake cewa shikenan Imam Ahmad, ka kubuce min, ka kubuce min. Ma'ana yanzu gashi zaka mutu da tauhidi, zaka mutu akan sunna, na yi so in ga cewa na batar da kai baka shikenan ka kubuce min. To shine Imam Ahmad yake cewa har yanzu tunda ba a karɓi ransa ba, ai har yanzu za su ci gaba da gwagwagwa ne, za su ci gaba da gwagwarmaya ne. Wato Imam Ahmad yana so ya nuna maka cewa matuƙar dai Allah bai karɓi ranka ba, to kuna nan kuna karan bata da shi ɗan. Shi ne ce da saura tukunna, da saura za mu ci gaba da fafatawa da kai. Saura ka shi hadisin ba wai yana nuna cewa kai ta laifi ba, kana cewa ka tuba, kana laifi da gangan, kuma kana jin cewa tun san da kake cewa ka tuban kana jin cewa zaka kuma yi. A'a, kai tuba ta gaskiya. Amma idan shaidan ya sake kawo maka wani wafta yayi nasara akan ka, to kakka rusuna masa, kakka ba da kai bori ya hau, kakka miƙa wuya, ka sake jan daga ka koma ka tuba zuwa ga Allah, tuba ta gaskiya. Shi kuma Allah ba zai rufe maka ƙofa ba matuƙar baka shiga gargara ba. Kuma da ya shiga gargara shine wanda Allah ba zai karɓi tubansa ba. Lokacin da Fir'auna ya shiga gargara, Kaga ya ce ya tuba, amma Allah subhanahu wataala ya ce yanzu ina kama kara walal ladina yamutuna wa hum kuffar, wanda za su mutu. وليست التوبة على الله للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار. Allah baya karɓar tuba ta mutumin da ba zai tuba ba sai mutuwa ta zo masa, a lokacin ya ce ya tuba, Allah ce ba zai karɓi wannan tuban ba. Da wanda ya mutu yana kafiri, shi ma ya riga ya tafi kenan da kafircinsa, sai Allah ya masa sakayya akan kafircinsa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala zai gafarta maka matuƙar dai zaka koma zuwa gare shi. Allah ba zai rufe ƙofar tubarsa ba. Ce walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ba za su doge akan abin da suke yi na laifi ba suna sane. Wato da zarar suka tuba to za su yi watsi da wannan abin da suke yi na ba daidai ba. Ko da kuwa ta rana shedan zai kuma ruɗe su su faɗa a ciki, to amma dai a lokacin da suka yi suna sane da cewa laifi suka yi wa Allah, kuma suna sane da cewa Ubangiji subhanahu wata'ala zai kama su da laifi, zai musu uquba in har sun doge sun zarce akan wannan laifi. Suna sane da cewa wajibi ne su tuba su koma ga Allah Ubangiji, kuma shine wanda yake karɓar tuba na bayinsa. Alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'khudhu as-sadaqat wa anna Allah huwa at-tawwabur rahim. Huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'fu 'an as-su'. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala wa ya'fu 'an as-sayyi'at. Ubangiji subhanahu wata'ala shine wanda yake karɓar tuba daga bayinsa. Yayin da suka tuba to shine mai karɓar tuba, ƙofar sa a buɗe take. Sanda suka yi laifi za su koma ga Allah su yi watsi da abin da suke yi na laifi, sannan su tuba su koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Saboda haka wannan ayar ta haɗa tsakanin nadama da kuma barin zunubi, yadda dai sharuɗan tuba suke, kamar yadda za mu ƙara haske a kanta insha Allah a karatu na gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.